Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Manuniya. To yau a cikin shirin namu za mu leƙa wata anguwa ce a jihar Kaduna inda suka wayi gari da alhinin rashin ɗaya daga cikin 'ya'yansu. Wato wannan anguwa, anguwar Malali, a daidai layin Umar Gwandu wanda ya haɗu da Gwanja. A nan ne aka wayi gari da alhinin rashin wani bawan Allah, pilot, wato Captain Abdulkarim na Allah, wanda yake ɗa ne ga Sanata Bala Ibini na Allah. Rashin wannan bawan Allah ya girgiza ainihin makwabta da 'yan uwa da abokan arziki. Shirin Manuniya na Salinga TV mun leƙa wannan guri inda muka gane ma ainihin idanunmu abin da ya faru, domin muna zuwa muka iske wa'insu bayan Allah wa'inda suka nuna mana inda ake zargin wa'inda suka yi wannan aiki ko kuma aika-aika na sanadiyyar zuwa wannan bawan Allah lahira, wanda ake zargin cewa sun shiga gidan ne ta ainihin sama, kamar yadda masu kallo suke iya gani, wato saman gidan suka balla suka shiga, sannan kuma suka duro ainihin ta ainihin cikin gidan. To abin da ya biyo baya, bayan shi marigayi, sai su waɗanda suka yi wannan aiki, sannan Allah subhanahu wata'ala su ne kaɗai suka san abin da ya faru. Amma ganin idonku gawan dai gashi na a kwance, ga ɗakin nan an ya matsa komi na cikin ɗakin. To mun zanta da waɗanda suka ainihin fara ganin shi wannan gawa, ga kuma irin abin da suka shaida mana.
Sunana Muhammad Mahuta.
To Malam Muhammad, an ce ku ne kuka fara shigowa har kuka tsinkayi gawan shi marigayi.
Eh, an kira mu aka ce muna an ga gida a warwatse, kaya waje. So sai na kama hanya, sai muka fito da yan uwana muka zo gidan. Sai muka ga mai gadi makoci da ɗayan makocin, sai suka yi leading din muka shiga. Da muka shiga mun zo iyaka mu falo, muka ga duk komai watse. Na ce kada taɓa. Sai na ce musu mu koma, na je na yi report a police station.
Wanne police station?
Nan Malali police station. Da na je Malali police station, sai suka ba mu ɗan sanda, muka zo muka buɗe, muna duba, muka yi suna snapping, muka shiga muna neman inda mashiga yake a cikin gidan. Sai muka ga yana daidai corridor na bayi, tsakanin corridor da ɗaki. Sai muna wajen, sai muka ga inda suka bi suka sauko, sun yi forcing ƙofa sun shiga, sun yi dragging da shi, sun ɗaɗɗaure shi da igiya, sai suka yi ta buga mishi a bakai, sword ɗin shi har ya yi bending, hannun ya kare.
Takobi?
Takobi. To na san ya yi ta dragging da su ne dai, bai yi musu ta daɗi ba, amma sun fi ƙarfin shi. To yanda abin da ya faru kenan, abin da muka gani kenan.
Me kuka iya gane babu a cikin gidan bayan
Babu mota, akwai Lexus, wani Lexus ash kala da number Senate. Ita ce muka gani babu, amma yanzu ba za mu iya sanin komi da komi da babu a cikin gidan ba.
Ko za ka gaya mana aikin shi marigayi?
Shi pilot ne.
Yana da iyali?
Yana da iyali, amma ba ta nan, matar shi guda, amma babu haihuwa tukuna.
To akwai wani wanda kuke zargi da wannan abu?
A'a, ba wanda muke zargi, sai dai abin da bincike ya bayar.
Kamar da misalin ƙarfe ne kuka zo gidan?
To ba za mu mun zo na ko da muka samu labarin na alamun ƙarfe 1 ne.
Na To.
Na rana.
Dama ya sa kun dama gidan an saba ba saba buɗe shi ba ne har iya wannan lokaci, tunda kun san dama da mutum a cikin gidan.
Eh to, ko da muka zo mu dai gaskiya ba wai muna zuwa gidan time to time ba ne haka. Amma makwabta ne dai suka kula da ƙofar gidan a warwatse abubuwa.
Kuna dangantaka da shi marigayi ne?
Eh, marigayi ɗana ne.
To.
Dan senior sister na ke haihuwar shi.
Allah ya ji kanshi.
Amin.
Allah ya gafarta.
Amin.
Bayan mun ji tasu ne, sannan kuma muka ɗan yi dako har aka yi shi wannan bawan Allah gawan nasa wanka, sannan aka ɗauke shi zuwa masallacin Yahaya Road, wanda a nan ne aka ainihin mai sallah kamar yadda masu kallo za su iya gani.
الله أكبر. الله أكبر.
Bayan gabatar da wannan sallah ne, duk da a lokacin nan an fara ruwa, to aka ɗauki ainihin gawar tasa aka kai makabarta ta Anguwan Sarki da ke jihar Kaduna, inda aka mishi janaza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. To muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen irin wayannan ta'addanci a wannan ƙasa tamu mai albarka Najeriya. Su kuma wanda suke irin wayannan aikace-aikace na aika-aika, muna roƙon Allah ya shiryar da su, mu kuma ya kare mu daga sharrin su a duk inda muke. Salinga TV muna mika ta'aziyya zuwa ga shi Sanata Bala Ibn Na Allah akan rasuwan ɗansa da kuma sauran 'yan uwa da kuma abokan arziki. Muna fata Allah ya ji kanshi da rahama, ya gafarta mishi, ya sa mutuwa hutu ne a gare shi. Masu kallo, a yanzu muka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Manuniya, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Muna godiya ga masu kallon channels ɗinmu a YouTube na Salinga TV, da masu kallon mu a Telegram da Instagram, da masu ainihin sharing ɗin videos ɗinmu a Facebook, da kuma masu following ɗinmu a page ɗinmu na Facebook. Muna godiya ƙwarai da gaske. Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV. Mun gode.